A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa salatu wa salamu ala rasulillah, ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ka faɗa, suna na Barista Shafi'u Bukhari, Secretary Local Government Service Commission. Muna shirya waɗannan shirye-shirye ne domin mu ga gudunmawar da za mu ba ƙannanmu da kuma gudunmawar da za mu ba da addinin Musulunci. Kamar yadda ka sani, shi mai gidanmu, His Excellency Dr. Dauda Lawal, a ko da yaushe huɗu basa shine ka taimaki al'umma. Rescue mission da muke ta magana a ko da yaushe, ina ganin cewa mu muƙarraban His Excellency kamar ban ba abin ma'ana mai faɗi ba. His Excellency ba dole ba ne sai ya kasance ko ina, ba dole ba ne sai ya shiga saƙo da lungu domin ya rescue ɗin mutane. A mu wakilansa, daga cikin ɗan abin da muka samu ƙari na ni'ima, to ya za a yi makwabtanmu, ƙwallonmu, addininmu ya zama to cewa mun farfaɗo da rayuwa a wannan ɓangaren. Wannan shine abin da ya sa tunani na zurfafa cewa mataki na farko da ya kamata na bi shine addini na. 'Yan ƙannenmu da suke zaune makarantu, mu shiga ciki mu ga cewa ya za a yi mu inganta iliminsu, ya za a yi mu ba da tamu gudunmawa domin rescue nasu akan abin da suka kasance suna cikinsa shekaru baya da suka wuce.
Kasancewar wannan manazara da kuka fara ta, shin shi ita ce ta farko ko dai a ci gaba ne kuke yi?
Kamar yadda kuka sani 'yan jarida, kwanakin baya da suka wuce na tafi firamaren da na ƙare, nasa aka haɗa mana quiz na su 'yan firamaren tsakanin azuzuwa su ma, domin mu gane cewa ina ne suke da hazaƙa, ina ne kuma suke da basira, sannan ina ne suke lacking. Wanda bayan wannan quiz ɗin da aka gabatar, mun yi identifying ɓangarukan da ya zama cewa akwai buƙatar samun sport. Muka samu wasu matasa gwaraza da suka gama jami'a suna zuwa akan volunteer, ma'ana aikin sa kai, suna karantar da 'yan mu mathematics da English.
Menene gurin ka nan gaba?
Guri na duk bai fi in ga cewa His Excellency, kamar yadda yake tashi faɗi wajen ganin cewa ya ceto al'ummar jihar Zamfara, in ga cewa wannan ya tabbata. Wannan yasa na ga cewa aiki ne akan mu a shiyoyinmu, a garinmu, mu riƙa masa a cikin wannan aiki, domin shine dalilin da yasa ya ba mu abun da ya ba mu, tunanin cewa gurinsa da yake da shi na ganin cewa ko da yaushe rayuwar mutanen jihar Zamfara ta inganta, ko da yaushe mutane sun samu canjin rayuwa. Domin san cewa misali ba zai iya zuwa kowane gida ba, zai iya zuwa kowane lungu ba, kamar yadda ba zai iya zuwa kowane gari ba. To ire-irenmu da yake tare da suwa, muka ga cewa yana da kyau mu ma mu ɗauki wannan salo nashi. Mun ga yadda yake girmama mutane, mun ga mutum ne mai amana da alkawali, mun ga kuma yadda yake ƙoƙarin ceton rayuwa. Wannan ya ƙara ƙarfafa mu guri, kuma muke fatar Allah Subhanahu wata'ala ya cika gurin His Excellency 100% na ganin cewa ya ceci wannan jihar Zamfara domin ta shiga cikin tsarin jihohinta da aka yi tare da ita da ma waɗanda aka yi kaminta.
Na ji labarin za ku kaddamar da wata manazara a cikin wannan azumi mai zuwa. Ya an ga a ce wai ga lokacin watan ibada kuma ya kai da wani karatu na daban. Me za ka ce kana?
Kamar yadda muka sani, shi watan Ramadana wata ne na ibada, wata ne da Allah yake lunka ayyukan ibada. To wannan ya samu kai tunanin cewa yaran mu ɗalibai da ke makarantun Islamiyya, make mu bas suna ta kallace-kallace ko buraze-buraze da wayoyinsu, to bari mu sa su committed ga ibada. Dukkan darussan da ake musu, Qur'ani, hadisi, fiqihu, tarihi da Larabci, to waɗannan ne za a tsaye da su ana musu tambayoyi daga safe ƙarfe 9 zuwa ranar ƙarfe 2, dukkan makarantun da ke wannan yanki na Bungudu ta Gabas, ma'ana ward guda shida da muke da suwa. Za a gayyato makarantun Islamiyya kowane ɓangare, za a zo za a fafata, za a fitar da gwaraza, kuma insha Allah za mu yi biki mai girma, za mu gayyato duk wanda ya kamata mu gayyato domin ya zo ya shaidi hazaƙa ta yaranmu da ɗalibanmu a wannan gari na Kwatarkwashi.
To da ƙarshe, wani kira za ka yi ga masu hannu da shuni da ire-iren ku masu mukamai, kasancewa akwai masu mukamai ma na sama da kai, amma gashi kullum dai kana ta ba addini gudunmuwa da sauransu? Wani kira za ka yi ga cokan wasu za ga sun samu irin wannan dama amma sun je suna wani amfani da ita hanyar da bai dace?
Kiran mu da za mu yi shine na farko tunasarwa, faɗa Allah Subhanahu wataala, "In tansurullaha yansurkum." Idan kuka taimaki Allah, ma'ana addinin Allah, to Allah Subhanahu wataala zai taimake ku. Mu sani cewa akwai amana a kanmu, shine ya kamata mu dage mu ƙara buɗe tunaninmu, mu ƙara buɗe tunaninmu akan cewa ya za a yi mu taimaki al'ummarmu.
Mai girma gwamna kamin ya zo watakila ba ka bisa wata kujera, a lokacin da ya zo don karama ya ɗauki ka ya aza ka a kujera. To cikin abun da ka samu ƙari, misali kamin ya zo albashin ka 10,000 ne, yanzu sai baka wani mukami da ya kai 20,000. To gada kai kwance ka ce dole cewa sai His Excellency ya baka kuɗi ka zo ka ba al'umma, ko kuma dole sai ya zo da kanshi ya abin da zai taimakon al'umma. A cikin ƙarin 10,000 ɗin nan da ka samu, ka ga menene zai tafi ɓangaren addinin ka, menene zai tafi ɓangaren iyalin ka, kuma menene zai tafi ɓangaren al'ummar ka. Ina kira ga al'umma magoya bayan His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare su tashi su ƙara taimakon su taimaki al'ummar mu, su dage wajen ganin cewa sun yi impacting, sun taimaka ga rayukan al'umma. Muna godiya ga Allah Subhanahu Ta'ala da ya bamu wannan dama. Kuma kamar yadda muka faɗa muku cewa abubuwa muna raina taimako ne. Akwai wani 500 idan ka bashi za ta yi ma'ana a rayuwarsa, kai ka ɗauki ta ba komai ba. Misali, kwanakin baya da suka wuce wata ƙungiya sun zo a wajena suna neman tallafi, sai na ce masu abin da nake so ku bi makarantun islamiyya da muke da su a gari, ku ga 'ya'yan marayu, marayu waɗanda aka kore su daga makarantun islamiyya sanadiyar rashin biyan kuɗin makaranta. Aka zo aka samu ɗalibai mutum 42, duka 500 500 ne. Waɗannan yara sai ka ɗauka cewa idan sun zauna a gidaje ba su je makaranta ba, mu 'ya'yanmu sun tafi makaranta, shin ya shi ilimin na yaranmu zai amfani da al'umma a cikin community ɗin? To abubuwa ne kaɗan, mu bar raina abin da taimako zai yi, duk yadda yake kaɗan ya zamanto cewa muna aikatawa. Dalilin su watakila Allah Subhanahu Ta'ala ya mana sakamako a nan duniya.